صلواتك عليه وعلى آبائه الطيبين الطاهرين في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم وفقنا لما تحب وترضى ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين أبدا. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Da farko muna ƙara gode wa Allah Ta'ala da ya nuna mana wannan rana ta 20 ga watan Jumada Sani, ranar da aka samu shugabar mata, Sayyidatu Nisa'il Alamin, Sayyidatu Nisa'il Umma, Sayyidatu Nisa'il Janna, wato Sayyida Fadimatu Zahra salamullahi alaiha. Sayyida Fadimatu Zahra ita ce shugabar mata. Matan duniya ba mu da ranar da ta wuce wannan. Wannan shine ranar mata ta duniya. Duk da a hukumar jahiliya suna da ranar mata ta duniya, amma a tarihin musulunci wannan shine rana. Saboda lokacin da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya kasance ba shi da wani ɗa, mushrikan Makka suna masa gori, suna ce masa ya zama abtar, bi ma'ana mai yankakken baya. Sai Allah Ta'ala ya ba shi Sayyida Fatimatu Zahra, aka saukar da suratul Inna A'tainakal Kausar. Wato Allah Ta'ala ya ba da Sayyida Fatimatu Zahra, Fatima ta zama fansa gare mu. Ita ce Ummul Huda, mahaifiyar Imam Hassan da Imam Hussein, matar Imam Ali, wasiyin manzon Allah. Wannan an ce wasiyin manzon Allah, aka ce Musaddiq, wasu sun samar da suna an ce wa wani shine Musaddiq. To wannan sunan da ya zama gagara badau, sunan mijinta ana ce da shi Nafsun Nabi, wato shine Imam Ali alaihi salam. Wannan rana ta duniya ne, wannan rana ne wanda ya zama da cewar manyan ayyuka daga ciki akwai yafiya, akwai sadaka, akwai abubuwa da dama. Duk wanda ya kasance iyaye, kaka da kakanni suna cewa ranar ɗaukan gara, ranar ɗaukan garan Nana Fadima. Allah Ta'ala ya sa duk wasu mata da suke doron duniya na Allah Ta'ala ya waiwaito da su, ya zama da cewar mun ɗauki garan Nana Fadima ta salamu alaiha. Allah Ta'ala ya saka wa kowa da alkhairi. Wannan sa'ayi da aka yi, muna roƙon Allah Ta'ala cewar ya zama na cewar shine ƙarin lafiyar jagoran mu Malam Zakzaky Hafizahullah da Malama Zinatuddin. Allah Ta'ala duk wani wanda yake damuwa a nan gurin majinyata, musamman Malam Ibrahim ba shi da lafiya, Allah ƙara masa lafiya. Duk wani wanda yake nan gurin wanda ba shi da lafiya, Allah Ta'ala ka ƙara masa lafiya. Allah Ta'ala ka ji kan iyayenmu da iyayen iyayenmu. Allah Ta'ala ka ji kan malaman mu da malaman malamanmu. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. اللهم صل على فاطمة وأبيها وبعلها وبنيها وسر مسرفها، فصل على محمد وآل بيته الطيبين الطاهرين.